الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Kamin mu fara wannan darasinmu, muna wa dukkan ‘yan uwanmu musulmi waɗanda sun san wannan bawan Allah Muhammad Abdullahi na Maiduguri, ya riga mu gidan gaskiya a yau. Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu duka haƙuri, ya ba iyalansa da ‘ya'yansa da masoyansa duka kuma haƙuri. Allah ya taimake mu. Ba mu gushe ba muna ma jama'ar musulmi nasiha. Wasu suna gani idan an yi musu nasihar cewa a yi hankali wajen cuɗanya da haɗuwa da shishigi, sun damu, suna ɗauka kamar ana hana su ne da gangan ba wani dalili. A'a, ai yarda da hukuncin Allah shine yarda da atharu qudratihi. Athar na ƙudura ikonsa su ne irin waɗannan cututtukan da suke bayyana daga lokaci-lokaci. Wani za ka ji shi ce Amerika ne ta kawo wannan cuta, wani ce China ne ta kawo, wani ce wani abu daban. Amma mu dai abin da mun sani, Allah ne ya kawo. Domin ba yadda a China ta kawo abu ya koma kanta. To ko ya koma kanta, ita ne ta kawo, to wa ya komar da shi a kanta? Allah shi ya komar da shi a kanta. Haka Amerika, haka sauran ƙasashen Turai, haka kuma sauran ƙasashen musulmi. Mu gode wa Allah cewa ya sanya mu muna cikin addini, addini da yana ba mu kullum kullum, yana ba mu ƙarfin imani da ranar tashin kiyama. Muna imani cewa abin da yana jiran mu can kiyama ɗin ya fi na nan duniya daɗi da girma da kyau da sauransu, tunda yana ƙunshe da yardar Allah. Samun ka gare shi alamar cewa Allah ya yarda da kai, ya karɓe ka. To Allah ya saka muku da alheri. Kar a gaji, har yanzu a kiyaye dokokin nan da aka faɗa. Babu wani cuta da za ta zo, ba cutar da Allah zai saukar face saukar tare da ita maganinta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To idan haka ne, wayannan ƙa'idojin da aka sa na cewa mutum ya nisanci wasu tarurruka da menene menene da aka faɗa nan gaskiya ne. Kuma gashi nan abu ana gani da ido kuru-kuru. To abin da aka fi so, musulmi ya zama mai hankali, mai fahimta. In ya ga abu na lura, sai ya lura, ya komar da abu ga Allah. Muna roƙonsa ya ije mana wannan bala'i mu a Najeriya da sauran ƙasashen musulmi da sauran ƙasashen duniya duka. Allah ya taimake mu. اللهم ثبت جناني وأظهر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض، والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم ياتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Bismillah.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay. Bayan Ubangiji ya ce wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Waɗanda suka ji tsoron Allah a nan duniya, Allah Ubangiji zai tsirar da su da abin da ya guzurta su da shi na ayyuka kyawawa da kalmomi tayyibat, da wato zikiri da ambaton Allah da tasbihi da takbiri da ayyukan da dukansu suna ƙarƙashin bin umarnin Allah da guje ma abin da Allah ya hana. Wannan ita ce mafaza. Allah zai tsirar da su da wannan abin da ya guzurta su da shi da irin waɗannan ayyuka. La yamassuhum su, wato abu mummuna ko kuma azaba ba taɓa su, fushin Allah ba ta fuskance su, wala hum yahzanun, kuma ba wani baƙin ciki da zai same su a can lahira. Har ma suna ma farin ciki da ƙaura daga wannan duniya zuwa can gidan sakamako na Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Waɗanda kuma suka, wato Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komai da komai.
وهو على كل شيء وكيل.
Kuma shine mai kula da komai da komai da kowa da kowa. Kowa lamarin shi, ragamar shi yana hannun Allah, kiyayewar shi kuma tana hannun Allah. Babban abin da ake so daga mutum ya san cewa a nan duniya ba shi kaɗai ne yana rayuwa ba.
Allah na nan tare da shi. Kullum in ya yarda cewa Allah yana tare da shi, to Allah zai kiyaye shi. Wato ba a so dai mutum ya ce shi kaɗai ne a nan duniya, Allah baya tare da shi, kamar yadda wani marubuci da ya rubuta littafin The Man Stand Alone, wato nufinsa mutum yana rayuwa ne a nan duniya ba tare da wani tare da shi ba. Wannan ƙudurin 'yan yammacin Turai da kuma waɗanda zai wato harkar ilimi ko kuma na haza na ƙarshe da ta same su, suna ce babu komai sai su. To kun gani dai gashi nan wani abu ido ma baya gani, ƙarami, Allah ya sake shi na ɗan lokaci, an san na sakewa na domin zuwa wani lokaci ne. Amma kaga duk duniyar nan, mai mulki da mara mulkin, mai arziki da mara arziki, mai ilimi da mara ilimi, babba da ƙarami, lafiyayye da mara lafiya, duk ya tada su, duk sun tashi suna tsaye a kafa ɗaya, sun rasa ma abin da za su yi da shi. To wane ne mai iko? Kuma ya shin mutum yana zaune a duniyar nan shi kadai? Ko kaɗan, mutum ba shi kadai ba ne. Allah na nan, shi ne mamallakin komai, kuma ragamar mutum da abin da yake duk yana hannun Allah. Lahu maqalidus samawati wal ard. Allah shine ya mallaki, Allah shine kadai ya mallaki wato taskoki da suke sammai da ƙasa, mabuɗan wato taskar sama da mabuɗan taskar ƙasa da duk wani abu na arziki yana hannun Allah. Ruwan da yake sauka daga sama yana hannun shi. Tsirrai da suke fita in ruwa ya sauka suna hannun shi. Ashe abin da ƙasa ta ƙunsa duk na Allah ne kuma yana hannun shi ne. Da abin da sama ta ƙunsa duk na Allah ne kuma yana hannun shi ne. Shi ne lahu maqalidus samawati wal ard. Wato duk waɗannan abubuwa makullansu, mabuɗansu suna hannun shi. In kana neman ilimi ko arziki ko lafiya ko ƙarfi ko nasara ko kuma kubuce ma wani abin da zai bakanta rai, koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazina kafaru bi ayati llahi, sani waɗanda sun kafirce da ayoyin Allah, su kuwa ula'ika humul khasirun, su ne wato taɓaɓɓu marasa komai, wato ba muminai ba ne. Muminai sun bar haram, sun bar wa haram na wajen ci da sha da saduwa da sauransu. Amma shin akwai abin da Allah ya rage musu ne? Ai suna cikin ni'ima. A nan ni'ima, gobe a lahira kuma ni'ima. Nan da ƙaidi, can babu ƙaidi. Allah dai ya ƙarfafa mu akan imani. Wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Waɗancan su ne dai taɓaɓɓu.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
To wannan aya ta sauka ne akan kafiran Qurayshawa lokacin da suka taru suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ce masa, wato a tunda ba abin da ba mu gaya maka ba, ba mu samu abin da muke nema ɗin daga gare ka ba, to abin da muke so yanzu ka zo ka bauta ma gumakanmu tare da mu na ɗan lokaci, mu kuma mu bauta ma Allahnka, wato zuwa ɗan lokaci. Shi ne Annabi yana ce musu, Allah ya ce masa, ka ce musu, afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun? Shin wani Allah ne kuke kawo mun shawara kuna nema na in zo tare da kun bauta mishi, ya ku jahilai? Ai duk mutumin da ya san Allah shine mahaliccin komai da komai, shi halicci sammai da ƙasa da duwatsu da tekuna da koguna da duk abin da yake duniyan nan, ya halicci ɗan adam, aljannu, ya halicci mala'iku, ya halicci wato kifaye cikin tekuna, ya halicci tsuntsaye a sararin sama, ya halicci dukkan ƙwayoyin halitta wanda ba mu san su ba a ƙarƙashin ƙasa, duk shine hali. Wanda ya san wannan lalle yana da sani, amma wanda bai san wannan ba, a ce malami ne ko mai hankali ne? Ai mahaukaci ne kuma jahili ne. Shi yasa ya ce musu, wato za ku neme ni in bauta ma wani Allah, ya ku jahilai, in bi umarnin ku ko? Walaqad uhiya ilayya. Aha.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
Walaqad uhiya ilayka, an yi maka wa an yi wahayi zuwa gare ka ya Muhammadu, wa ila alladhina min qablik, kuma an yi wahayi zuwa waɗanda suka riga ka daga cikin annabawa da manzanni, cewa la in ashrakta, wanda ya yi shirka daga cikin ku ko kuma daga cikin halitta, la yahbatanna, in ka yi shirka dai duk ayyukanka na alheri sun rushe, sun tafi. Wala takunanna, kuma zaka kasance min alkhasirina, kana cikin tababbu ko kuma masu hasara gobe a lahira. Ma'ana dai a ba ku ji ba ne, Allah ai ya yi mini wahayi, ya yi wa annabawa duka wahayi cewa duk wanda ya yi shirka, ya haɗa Allah da wani cikin ibada, to ayyukansa na alherin da ya dukka za su rushe dukansu gaba ɗaya, kuma zai kasance daga cikin waɗanda Allah ya rubuta musu hasara, waɗanda Allah ya rubuta musu taɓewa.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Wato balillaha fa'bud wa kun min Allah kadai ka bauta mishi, wato bautanka ta kasance ga Allah, kuma ka kasance kana daga cikin waɗanda sun yi imani da Allah, sun gode masa. Godiya ga Allah menene? Shine aikata abin da ya ce a yi, barin abin da aka ce a bari, wato aiki da abin da littattafansa da ya sauka sun kunsa, wato littafin shi alqur'ani, abin da ya kunsa aiki da shi shine. A cikin hadisi lahu maqalidu samawati wal ard, wani hadisi ko da shike wato akwai gharaba a ciki, za mu kawo shi kamar yadda dai su malamai sun kawo shi. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ya karɓa wurin Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu cewa shi Usman ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga tafsirin lahu maqalidu samawati wal ard. Ya ce masa, ya Usman, ba wanda ya tambaye ni tafsirin wannan aya gabaninka. Ya Usman, qal tafsiruha, tafsirinta la ilaha illallah, wato mabuɗan alheri, mabuɗan arziki, mabuɗan kuɓuta, mabuɗan nasara, mabuɗan ƙarfi, duk gabaki ɗaya, mabuɗan rayuwa a cikin duniya da lafiya har a ji a sadu da Allah lafiya, su ne la ilaha illallahu da Allahu akbaru da subhanallahi wa bihamdihi da astaghfirullah da la haula wa la quwwata illa billah. الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. من قالها يا عثمان إذا أصبح 10 مرات أعطي خصالا ستا. In mutum ya karanta ta 10 da safe, Allah zai bashi abubuwa daban-daban guda shida. Na ɗaya, Allah Ubangiji zai tsare shi daga sharrin shaiɗan. Daga sharrin shaiɗan. Na biyu, Allah Ubangiji zai tari na wato lada na da kowane irin abu. Kuma na uku, Allah Ubangiji zai ɗaukaka darajarsa a cikin aljanna. Na huɗu kuma, a bashi wato a aurar mishi da hurul aini, mace na hurul aini ɗaya. Amma na biyar, Allah Ubangiji zai sanya mala'iku 12 suna tare da shi don su kiyaye shi. Amma na shida shine Allah Ubangiji zai bashi ladan mutumin da ya karanta Ƙur'ani da Taura da Linjila da Zabura, haka nan dai. Sannan kuma tare da wannan duka, Allah Ubangiji zai bashi ladar mutumin da ya yi hajji karɓaɓɓe, ya yi umra karɓaɓɓe. Idan ya mutu, wato ran nan Allah Ubangiji sai ya bashi lamban girman shahidai waɗanda sun yaƙi sun mutu a cikin shahada. To wannan hadisi garibi ne, in dai mun karanta shi, in an gwada shi da sauran hadisai ingantattu, sai mu ga akwai mubalaga sosai a ciki. Amma malamai suna rubuta shi saboda ba abin da zai gagari ikon Allah. Za a karanta shi saboda dai, to in haka ne to alhamdulillah. In ma ba haka ba, a karanta shi da niyya Allah ya ba mu abin da wannan hadisi ya kunsa. Hadisi na Sayyidina Abdullahi bin Umar ibn Khattab, wanda ya karɓo shi wurin Sayyidina Usman Ibn Affan, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wannan aya tana magana ne akan abin da zai faru gobe a lahira. Aya ce ta girma, aya da za ta nuna girman ikon Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadri. Ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, ko kuma ba su san girmar Allah ba, balle su ƙudure ta, balle su bayyana, su faɗe ta, su kafirai. Wa ma qadarullah haqqa qadri, ana nufin kafirai waɗanda ba su yi imani da ikon Allah ba. Mutumin da ya imani cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai iko akan dukkan kome, wannan ya ba wa Allah wato girmansa kamar yadda ya sallama wa Allah girmansa kamar yadda ya kamata. Amma mutumin da bai yi imani da wannan ba, hakika ya bijire kuma an bar shi baya, bai yi imani da ake buƙata ba. To akwai hadisai da dama suka zo a rataye da wannan aya mai girma a cikin Alkur'ani mai girma. Wato mazhabar da mutane na ƙwarai shine a karanta ta, ba wai a fassara abin da ta kunsa ba ne. A cikin hadisi, wato cikin hadisin da Bukhari da Imam Ahmad da Tirmizi suka ruwaito shi, da Nasa'i duk sun ruwaito shi a cikin abin da ya shafi wannan aya, shine hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda an san shi, wanda ya shafi ma'abota littafi. Abdullah bin Mas'ud yana ce wani malamin Yahudawa ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa: ya Abul Qasim, أبلغك أن الله يحمل الخلائق على إصبع، والسماوات على إصبع، والأراضين على إصبع، والشجر على إصبع، والثرى على إصبع؟ Shin labarin nan ya zai ke maka? Wannan labari ya iso gare ka cewa Allah Ubangiji yana ɗauka, wato yana ɗauka halitta dukansu a bisa yatsa, sammai bisa yatsa, ƙasai bisa yatsa, itatuwa bisa yatsa, ƙasa gabaki ɗayanta duka da fuskokinta, duwatsu da menene duk akan yatsa guda. Sai manzo Allah ya yi dariya har aka ga haƙorin shi. Sai ya ce, wannan abun haka ne, ma qadarullah haka, ya ce ai ba su girmama Allah yadda ya kamata ba. To ga wanda ya fahimci maganar manzo Allah a nan, manzo Allah ba wai ya yarda da abin da shi bai Yahudin nan ya faɗa ba. A'a, ya ce, wato ya nuna dai abin da suke faɗa wa Allah, suna faɗa kan Allah ɗin nan, faɗin mutumin da bai san girman Allah ba ne. Amma a yi ikon Allah haka, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani, wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini, wanda za ta zo gaba, kaga ita ce ta nuna dai ainihin wannan mas'ala. To, wa ma qadarullah haqqa qadrihi, hakaza rawahu al-Bukhari da Muslim da Nasa'i daga hanyar Abi Duha an Ibn Abbas. Ya ce wani Bayahudi ya zo ya wuce ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ko yana zaune cikin sahabansa. Sai ya ce, ya Abul Qasim, me za ka ce yawma yaj'alu Allahu as-samaa ala dhi, wa ashara bis sababa, ya nuna yatsansa wannan har dai zuwa ya lissafa dukan yatsotsi, ya raba da abun kamar yadda dai muka gani a nan. To bisa gaskiya wannan da yadda muka faɗa ra'ayi fahimtar su Yahudawa ne. Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf ya ce, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana damƙar ƙasa, wato yana damƙin ƙasa, kuma yana naɗe sama duka duka hannun shi, wato a daman shi, bai ce a hannun shi, bai ce a daman shi.
Thumma yaqul, sai ya ce ni ne sarki, to ina sarakunan ƙasa? Ni ne mamallakin komai da komai, ina masu jayayya? Zuwa dai ƙarshen wannan hadisi. A wata riwayar Ibn Umar kuma har wa yau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ubangiji yana riƙe ranar ƙiyama ƙasai a bisa yatsa, wa sannan kuma sammai a hannun damansa ko kuma dai a damansa, sannan ya ce ni ne sarki, babu wani sarki tare da ni. To har wa yau dai Abdullah bin Umar ibn Khattab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya karanta wannan aya: wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Da ya karanta ta ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da iko a kansu yadda ba za su fita daga hannun shi ba, ba abin da zai gagare shi a cikinsu. To a wata wannan hadisi ƙarshen shi yana ce Allah yana girgiza ce sai ya girmama kansa: ni ne jabbar, ni ne mutakabbir, ni ne malik, ni ne aziz, ni ne mai karimci. Har annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wannan ya girgizu. Imam Muslim shi ma da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito daga Abdulaziz bin Abi Hazim. Muslim kuma ya ƙara wa Yaqub bin Abdurrahman dukansu an Abi Hazim an Abd Ubaidillah bin Miqsam an Ibn Umar, hadisi irin wanda ya gabata. Wa lakin lafazin shi Muslim din abin da ya faɗa shine annahu nazara ila Abdullah bin Umar kaifa yahki an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ya'khudhu Allahu as-samawati wa samawati wa ardihi biyadihi wa yaqul ana al-malik wa yaqbidu asabi'a wa yabsutuha. To wannan duka dai mutashabihi ne, saboda haka fassara shi zai zama yana daga cikin ƙarancin ladabi. Magabata na ƙwarai, sahabai, tun daga kansa yana Abubakar Siddiq zuwa ƙarshe, ba su yi shishigin nan ba. Mu kuma muna faɗin abin da muga an rubuta ne, ba wai nufinmu mu fassara irin waɗannan ayoyin ba. Sannan kuma akwai wani hadisi daban, wato shi ma game da wannan matsala ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma wasu sahabansa: zan karanta muku wasu ayoyi na ƙarshen suratul Zumar, wanda duk wato ya yi kuka aljanna ta wajaba a gare shi. Sai ya karanta daga wa ma qadarullah haqqa qadrihi zuwa ƙarshen sura. Yace wani mu sun yi kuka, wasu kuma ba su yi kuka ba. Waɗanda ba su yi kuka ba sun ce ya manzo Allah, mu yi dai mu samu wato hawayen mu su sauka, abun ya gagare mu, ba mu yi kuka ba. Sai ya ce zan karanta muku ita. Mutumin da bai samu kuka ba ya yi ƙoƙari ya nuna dai kamar yana kuka, to sai ya sake karanta musu. To kuma abin da ya fi wannan ajabi, abin nan Tabarani shi ma ya ruwaito cikin Mujam al-Kabir nasa, wato wannan riwaya za ku yi ta ne kuma. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce abu uku ghayyabtuhunna an abu uku na ɓoye su daga bayina, ba sa ganin su. Law ra'ahunna rajulun ma amila su'an abada, duk wanda ya gansu, ya ga ɗaya daga cikin su, to ba wanda ya gansu dai ba zai iya aikata laifi ba. Law kashaftu ghita'i fara'ani hatta yastayqina wa ya'lam kayfa af'al bi khalqi idha ataituhum. Da na yaye masa hijabi har ya ganni kuma ya ga abin da zan yi wa waɗanda sun saba mini daga cikin halittana, to mutumin nan ba zai sake yin laifi ba. Wa qabattu samawat, kuma na ka wanda na nuna masa yadda nake riƙe sammai, summa qabattu al-ardh, yadda nake ƙasashe, thumma sai nace lokacin da yayin da nake cewa ana al-maliku man zal ladzi lahu al-mulku duni, ni ne sarki, wane ne sarki banda ni? Summa araituhum aljanna, sai kuma na nuna musu, ko kuma na nuna musu aljanna da abin da ta kunsa, abin da ta tara na abubuwan alheri. To Da kuma ko na nuna musu aljanna da abin da ta kunsa, kuma na nuna musu wuta da abin da an shirya cikinta na nau'o'in azaba. To hakika mutumin da na nuna masa wannan ba zai taba saba mini ba. Amma ni na ɓoye wannan, na shamake wannan daga gare ku, ku bayina, saboda in ga wato ku yi aiki. Wane ne zai yi aiki saboda ni, ba saboda kwaɗayin aljanna ko kuma saboda kwaɗayin wato wutan ba ne? Kuma gashi na bayyana muku duk abin da yana jiran ku a can lahira ɗin a cikin Alƙur'ani. To wannan hadisi an tara, ana faɗa, amma dai suna cewa garibi ne, wato ya fi ma abun mamaki ne shi bayani irin wannan. To amma duk da haka dai hadisin wato gurbansa ba ta kai yadda za a jefar da shi ba.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Idan lokacin tashin ƙiyama ya yi, Allah zai umarci mala'ikansa Israfilu ya busa ƙaho. Idan aka busa ƙahon nan, to za ka ga duk waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa duk za su mutu, sai waɗanda Allah keɓe ya ce a lokacin ba za su mutu ba, daga baya su ma duk za su mutu.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Bayan wato wancan busa na mutuwa, sai bayan shekaru 40 kuma a sake busa shi, sai ka ga mutane duka sun tashi a tsaye suna kallo, suna kallon abin da Allah ya shirya a gabansu, ko kuma suna jiran abin da Allah Ubangiji ya shirya musu. To a nan batun cewa illa man sha Allah, su wane ne kenan? An ce bayan Allah Ubangiji ya sa mala'ikan mutuwa ya busa na farko kenan, ya ɗauki ran duk wanda yana da rai a lokacin, sai a koma akan dukkan halitta banda ɗan adam, aljannu, mala'iku ma duk gabaki ɗayansu, kurubiyun duk gabaki ɗayansu, duk wani abu banda Allah duk zai mutu a lokacin. Sai abu fudu tak zai rage, ko mutum fudu ne kurum: Jibril da Mika'il da Israfil da mala'ikan mutuwa. Sai Ubangiji ya tambaye shi, su wane ne sun saura? Sai ya ce, ya Ubangiji, bawanka wanda bai kai komai ba a wurin girmanka, Jibril yana nan, Mika'il yana nan, Israfil yana nan, kuma ni wanda wato ni ne mai ƙarancin su, ni ma ina nan. Sai Allah ya ce masa, to sai ka ɗauki ran Jibril. Sai ce ma Jibril, kai ma za ka mutu. Sai ya karɓi ran Mika'il, ce ma mala'ika Mika'il, kai ma za ka mutu. Sai a zo a kan Israfil, shi ma kai za ka mutu. Sai a zo kan mala'ikan mutuwa kansa, sai Ubangiji ce, to kai ma za ka mutu, zan na ɗauki ranka. Daga nan duniya sai ta zama ba kowa sai Allah shi kaɗai. To a lokacin duk duwatsu, itatuwa, tafkuna, koguna, tekuna, gabaki ɗaya, sammai da ƙasa, to abin da ina magana kan ƙasa, duk za a daidaita yadda za ta zama dukka kamar shimfiɗa guda. Wataral mala'ikata, wataral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Haka Allah Ubangiji zai shafe duk waɗannan abubuwa su daidai kamar wato shimfiɗa wanda farkon shi baya, wato ƙarshen shi baya shamake farkon shi, farkon shi baya shamake ƙarshen shi. Babu wani kwari, babu wani tudu, ba wani abun nan, ba wani abun nan, rami, duk daidai. To bayan wannan, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bayan shekaru 40 sai ya ba da izini kuma Israfil a raya shi, ya ce masa ka busa ƙaho. Ya busa ƙafo ko mutane za su tashi dukansu. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wato ni ne farkon wanda zai tashi idan an busa ƙafo na biyu bayan shekaru 40. Ko da shi Abu Hurairah ta yaƙi ya ce a shekaru ne, An tambaye shi bayan, ya ce bayan 40. Aka ce kwanaki ne? Ya ce naƙi. Aka ce masa watanni ne? Ya ce naƙi. Aka ce shekaru ne? Ya ce naƙi. Ma'ana dai ba zan iya gaya muku abin da ban tabbatar wurin annabi ba. Ni dai kalmar 40 ne ta faɗo a kunne na, amma 40 ɗin menene ban sani ba. Amma malamai daga wasu sahabai sun karɓa cewa annabi ya ce shekaru 40 ne, amma shekaru 40 ɗin irin namu ko irin shekaru na Ubangiji, to shine abin da ba za a sani ba. To, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai tashi in girmama Allah, sai in ga Musa yana riƙe da kafar al'arsh yana tsaye. Ban sani ba an saka masa akan sujadan da ya yi lokacin da ya nemi ganin Allah, Allah ya ce masa lan tarani, da ya faɗi sa'iqa ɗin nan da ta faru a kansa, koko ya riga ni tashi ne, ban sani ba. Amma a lokacin ba ban da ni da Musa ban ga wani wanda yana tsaye a wurin ba. Sai Allah ya tada halitta dukkansu a gaba ɗaya, wato ɗaya bayan ɗaya har su tashi dukkansu gaba ɗaya. Wa nufikha fi sur fa sa'iqa man fi samawati man fi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra. To man sha Allah ɗin nan su ne waɗannan da aka ambata da ambata, har ma hamalatul arshi su ma duk za su mutu, saura dai sai Ubangiji maɗaukakin sarki shi kaɗai ne. Shi kam dama ka san mutuwa ta koru da gare shi.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wancan busa ƙaho ɗin na farko in an yi shi, an tada su, na biyu kai, an tada su, sai Allah ya tambaya ce limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Shine zai amsa wa kansa, babu wani wanda zai ba da amsa. Fa summa nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Aka tara halitta a ran nan, sai a tara halitta duk gabaki ɗayan su, farkon su na ƙarshen da na ƙarshen su, duka duka gaba ɗaya a tara su wuri ɗaya. In ka ce wurin nan wani iri, yaya faɗin shi yake? In ce maka faɗin shi faɗin ikon Allah ne. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, sai kaga ƙasa duk ta haskaka da hasken ubangijinta. Wa wudi'a alkitab, sai kaga kowa an ajiye littafinsa a gabansa, littafin ayyukansa. Wa ji'a bin nabiyyin, sai a zo da dukkan annabawa gabaki ɗayansu. Wa shuhada, shahidai waɗanda sun mutu a yaƙi da waɗanda aka ba su martabarsu, su ma duk za a zo da su. Wa qudiya bainahum, an yanke, an zartar da hukuncin adalci a tsakaninsu bisa gaskiya. Wa hum la yuzlamun, babu mutum guda cikin halitta a ran nan zai ce an zalunce ni, ba wanda za zalunce shi. Wanda an sa shi aljanna ya san ya shiga aljanna da yardar Allah kuma bisa gaskiya ya cancanta. Wanda ya shiga wuta ma ya san lalle ba zalunce shi ba, shi ya jawo ma kansa.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Kowane mutum, kowace rai, hakika Allah Ubangiji zai cika masa, wato zai bashi abin da ya aikata, sakamakon abin da ya aikata. Kowa za a bashi haƙƙin shi ba tare da an zalunci kowa ba, saboda shi Allah Ubangiji wanda mai saka wa bayinsa, a'lamu bima yaf'alu, ya fi kowa sanin abin da bayinsa suke aikatawa da abin da suka aikata duk gaba ɗaya.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Kafin mu zo wannan, shi Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu ya ce ya tambayi, ya ji wani mutum sai ya ce, wato Urwa bin Mas'ud yana cewa, na ji wani mutum ya ce wa Abdullahi bin Amr bin al-As, kana ce as-sa'a taqumu ila kaza wa kaza? Qala qad hamamtu an la uhaddithakum shay'an. Na ji ka kana cewa mutane wai kiyama za ta tashi lokaci kaza, lokaci kaza, ka rufe ma kanka asiri mana. Yace wallahi na yi niyya ma ba zan gaya muku komai daga cikin hadisan da na ji wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dai wato halayenku.
Ya khuruju Dajjal fi ummati. Manzo Allah ya ce ad-dajjal, Dajjal zai fito cikin al'ummata, zai zauna 40. La adri, ban sani ba, 40 ɗin nan kwanaki ne koko wato abin nan shekaru ne koko wato watanni ne, ni ban sani ba, ko kuma darare ne, ban sani ba. Sai Allah ya aiko da Annabi Isa alaihi salam Ibnu Maryama. In ka gan shi ka ce Urwa ibn Mas'ud ne a Thaqafi. Sai ya zo ya kashe wato shi Dajjal ɗin. Isa kuma ya zauna cikin mutane shekaru 7. Babu duniya duk za ta rungumi juna, kowa zai zama ɗan uwan kowa, har ma ka rasa samun ƙiyayya ko gaba tsakanin mutum biyu. Kana Allah Ubangiji zai aiko da iska mai sanyin gaske daga ƙasar Sham. To ba mutumin da zai saura da kwai imani ko da miskala zarratin a zuciyarsa sai ta ɗebe, wato ta ɗauki ransa. Har haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta law anna ahadahum kana fi kabidi jabalin la dakhalat alayhi, har mutum in ya kasance yana kogon dutse a wani wuri ma wannan iska sai ta je ta same shi, ta yi mishi wannan. Yace wannan na ji ta gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ashirarai ne na mutane za su saura cikin duniya, dukansu rashin hankalinsu daidai da tsuntsaye suke, haƙurinsu kuma kamar haƙurin zakuna. Kaga zaki ya ga abin da yake so zai haƙuri ne, zai afka masa. Haka tsuntsu in ka motsa tashi yake yi, har ma cikin tsuntsaye akwai wanda zai kwana dare duka kan kafa ɗaya, saboda kar wani abu ya faru, kafansa ɗayan ta tsare shi da tashi, da saboda haka ina tsaye duk ya ji harka shi tashi ke yi. To la yarifuna ma'rufan, ba za sun kasance dukkan su cikin jahiliya, ba wani ma'rufin da za su sani, ba wani alherin da za su yi. Kuma Allah Ubangiji ba sa inkari munkari. Allah sai aiko musu da shaidan, sai ya ce musu a ku bi ni, sai su bi shi. Sai ya umurce su da bauta ma gumaka, sai ba su bauta ma gumaka. Alhali kuwa arziki duka yana nan yana zuwa gare su, abincinsu ma mai daɗi, suna cikin wannan abu dai har Allah Ubangiji ya saukar musu wato abin nan, hadari kamar inuwa ta rufe su duk gaba ɗaya. Sannan Allah Ubangiji cewa wato mala'ikar sai busa ƙafo, sai a ce musu ku zo wurin Ubangijinku, sai su a kawo su gaban Allah, a kai su inda abun ya shafa. Yace fa yuqalu min kulli, su cewa Adam alayhi salam, ka cire rabon wuta daga cikin zuri'arka. Duk mutum 1000 za a ce, wato mutum 999 za su shiga wuta. Fa yawma idin tub'asu alwildana shiba. Saboda tsananin wannan matsayi, ƙananan yara ma sai su yi tsufa, farin gashi sai ya tashi a kawunansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma yana ce, na tambayi Jibril alaihi salam ma'anar wannan aya, wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati man fi al-ardi illa ma sha Allah. Man allazina lam yasha Allah an yus'iqahum. Yace masa, su wane ne waɗanda Allah Ubangiji bai so ya kashe su a lokacin? Yace shuhada'u suna nan tsaye da takubansu suna kewaye da al'arshin Ubangiji maɗaukin sarki. To su shuhada'u suna cikin waɗanda a lokacin ba za su mutu a cikin ta ba, zuwa haɗin waɗannan mala'iku da muka ambata. Wa asharaqatil ardu bi nuri ko wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumara. Sai kaga Allah Ubangiji ya ba da umarni a kori wasiqa allazina kafaru, a kori wato kafirai zuwa kofofin wutan jahannama jama'a jama'a, hatta iza ja'uha, idan sun zo, futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Shin sai a ce musu, idan su mala'iku su fito su ce musu, su ne khazanatu jahannam din, shin wasu manzanni daga gare ku ba su zo muku ba, suna karanta muku ayoyin Ubangiji kuma suna muku gargaɗi da tsoratarwa game da ranar ku na yau din? Ba waɗanda suka zo muku ne?
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Suka ce eh, sun zo mana, sai dai Hukuncin Allah na azaba gare mu ya riga ya zartu, wato ya wuce, ya kaddara dama mu kafirai ne za mu shiga azaba. Qila dukhulu, sai a ce musu.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Sai a ce musu ku shiga jahannama, ku shiga ta kofofin jahannama, wato ku shiga ciki, khalidina fiha.
فبئس مثوى المتكبرين.
Tir da abin da aka shirya shine mazaunin kafirai masu girman kai. Masu girman kai ga baki ɗaya ma gobe a lahira kowa ya tashi a siffan kiyashi, kuma duk wani ƙazantan abu da kuma abin duk abun kaskanci Allah ya tufatar da su, ya zubar su a kansu, su waɗannan da sun nuna girman kai a nan duniya, banda kuma rasa lahira da suka yi. Sai kuma wa?
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
To a nan an ce an kori ma'abota wuta, kafirai an kore su kora aka kai su wuta. Nan kuma muminai aka ce masu tsoron Allah ma an ce wai su ma an kore su an kai su. A'a, akwai bambanci. Waɗancan an koro su kamar police lokacin da za su kama ɓarawo ko kuma su kama masu laifuka, ba ana kai su inda za a ajiye su ba, ko fursuna ko abin nan. Ya suke da su? Ba koransu suke yi ba? A duka wannan, a yi wannan, har a je a kai su a zubar. Ko ba haka ba? A kora irin na muminai kuwa kamar rakiyar, wato amarya ne. Kowa yana kan abun hawan shi. Wato kamar yadda da ka sani, duk abin da ya kawo Ubangiji ya yi shi a duniya ni'ima, gobe a lahira za a samu irin shi ko fiye da shi. Sai a ga manya-manyan motoci, manya-manyan abubuwa na lahira, shirin Allah, sai ka gansu suna ciki, suna zuwa gidajensu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Waɗancan idan sun zo sai a bubbuɗe musu ƙofar wuta a tura su a ciki. Waɗannan kuma su so masu samu aljanna ma duk an buɗe musu ita, mala'iku dai suna tsaye suna gaishe su ne, ku shiga, ku shiga, ƙofa buɗe, babu wani wahala. Shine wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha, ya ce to kun zo, wa futtihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Sai su zo cikin nutsuwa, su samu ƙofofin aljanna an buɗe su, suna jiran zuwansu, sai su ce musu marhaba da zuwanku, su khazanatul janna ɗin nan. Sai a ce musu aminci ya tabbata a gare ku, ka so da tibtum fadkhuluha khalidin, wato sun kasance, wato kun tsarkaku, kun yi kyau, ku shiga a cikin aljanna kuna madawwama a cikinta. Kar ku shiga ku ce wai za ku fita, a'a, wannan gidanku kenan. Wa qalu, sai a ce me?
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Wannan fa duk bayan batun ceto da sauransu, an takaita magana ne. Wa qalu alhamdulillah, sai ma'abota aljanna su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alladhi sadaqana wa'ada, wanda ya gaskatar ya tabbatar mana da alkawarin da ya yi mana cewa in mun bi shi za mu shiga aljanna, to gashi ya samu aljanna. Wa awrathana al-ardha, kuma ya gadar mana da ƙasa wurin zama a cikin aljanna ɗin nan, ya gadar mana shi. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna zama a cikin aljanna inda ranmu yake so, kuma irin abin da ne muna sha'awarsa. Fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon ladar ayyukan masu aiki na ƙwarai a rayuwarsu na duniya. Wato wannan godiya ne suke wa Allah. Wato mumini ne duk lokacin da ya samu ni'ima yana gode wa Allah tabaraka wa su zo ɗin nan manzo Allah ya riga su. Hadisin Anas yana ce ati babal jannati fa astaftihu, zan zo ƙofar aljanna sai in kwankasa in nemi a buɗe mun. Fa yaqulu al-khazinu, mala'ikan da yana kula da aljanna ya ce man anta? Fa yaqulu Muhammad. Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, an umurce ni in buɗe maka ne, ba zan buɗe ma kowa gabaninka. Annabi ya shiga zauna sannan al'umma za su. Kuma ya tabbata a cikin hadisi cikin Sahih Muslim daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce ana awwalu shafi'in fil janna, Ni ne farkon wanda zai yi wa mutane ceto su shiga aljanna, wannan can wurin hisabi. Wato ni ne kuma farkon wanda zai buga kyankyasa ƙofar aljanna. Sai al-Imam Ahmad shi ma ya ruwaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ya faɗi hadisin nan da na karanta ɗazu, wato shine آتي باب الجنة فأستفتح يوم القيامة فأستفتح فيقول الخازن: من أنت؟ فأقول: محمد. قال: يقول: بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك. Wannan hadisi ya tabbata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗa: أول زمرة تلج الجنة ضوءهم على صورة القمر ليلة البدر. Farkon waɗanda za su shiga aljanna hasken su daidai yake da hasken wato wata mai wato Badr na mai kwana 14. La yabsuquna fiha wala yamtakhtuna, babu wani wato tofa yawo ko kuma share majina da abubuwa, duk babu a cikinta. Babu kuma buƙatar bayan gida ko fitsari ko abin nan, duk babu. Aniyatuhum wa amshatuhum, ma kayayyakin su na abinci da abubuwan da suke gyara gashin su dai, duk dai a zinari da azurfa da kuma abu a majamir, abubuwan da, me ake cewa da ana sa turaren wuta?
Kasko.
Kasko ko? Kaskokinsu kuma dukansu wato an yi su daga alut. Ma'ana dai shi mabkhar kansa dama an shirya shi, ka sa shi ya kama wuta ya aiki shi da kanshi. In ya tafi wanda shi ma ba irin namu ka tsaya kana aji duk ka nema ka ɗauka aji a zuba maka garwashi a ciki ka zo ka kunna. A'a, wannan a shirye ne, ka taɓa ya kunnu, ka taɓa shi ya kunnu. Wa rashhum, guminsu kuma kamar turaren almisk. Wa likulli wahidin minhum, kowane ɗaya yana da mata biyu daga irin na duniya. Ɗaya to dai kyawunsu dai duk an sani da abubuwa. A taƙaice dai wayannan su ne abubuwan da Allah Ubangiji yana tanadar ma wayannan masu shiga aljanna a cikin aljanna. Allah ya sanya mu cikinsu. Kuma ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sanya su suna cikinta.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Kai ka ga mala'iku a ran nan suna kewaye da al'arshi na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Suna kewaye da al'arshi na Ubangiji, suna tawafi da arshi na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wa qudiya bainahum bil haqqi.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Sai a cika musu, sun fara da bismillahi da alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da, sun cika lamarin su mala'ikun ma da kalmar alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A babin nan yana da dogo saboda na san lokacinmu ƙwararre ne, amma babin nan yana da faɗi. Kaga duk masu aikin ibada, idan farko dai za a shiga cikin aljanna, gidajenka kowa dai in kana daga cikin masu azumi ne, gidajenka wurinsu, in kana masu sadaka ne, a za a kai ka wurin masu sadaka, in kana yawan nafila, to za a kai ka wajen gidajensu. Kowa yana da gidaje, har kuma gidajen nan daban-daban suke. Wasu kamar yadda muke kalla wa taurari da muke kalla a sama, tsakanin mutum da mutum sai ka ga gidan wani mutum can sama. Sahabai sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan annabawa ne ko da manzanni? Ya ce a'a, wasu ma bayin Allah kurum, Allah ya ba su shahada, sun samu matsayin nan, an ɗaukaka su can kusa da annabawa. Na mutumin da yake cikin aljanna zai kalle su kamar waɗanda suna gudu. Da bismillah, asila.
Akwai mai tambaya na farko yana cewa menene ilimin da ya kamata mutum ya tanada kafin ya shiga tafsiri?
To, hakika dai farko dai tafsiri ya zamana ka karɓe shi a hannun malamai, waɗanda kuma su malaman masu kasance masu bin magabata na ƙwarai ne. Shi ne sharaɗin farko. Tafsiri ka karɓe shi a bakin masana, kamar yadda Alƙur'ani kansa za ka koya ta hanyar masana ne. Abin da aka karanta shi na Ƙur'ani da hadisi, To in dai hadisi ingantacce ko kuma Qur'ani, misali Qur'ani duka ingantacce ne. To babu abin da za ka iya kace musulmi sun karɓe shi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna wato a cikin a farke, ba wai suna bacci ba su kamar Qur'ani da kamar kuma ingantaccen hadisi. Kaga Qur'ani malamin ka ya koya maka, malamin shi ya koya mishi, har a kai ga tabi'ai, har a kai ga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya a kai ga Jibril alaihi salam. Babu mutumin da zai iya ce maka wato ya yi karatun Alqur'ani ba shi da malami. Saboda haka wato tafsiri yana da aloli aloli dai. Na ɗaya mutum ya ingance sanin shi na larabci, wato harshen larabci. Sa'an nan kuma ya samu wato ilimin kamar lugga, nahau da tasrifi da kuma ilimai daban-daban waɗanda ana buƙata kamar na balaga, bayan da ma'ani da badi' da sauransu. Sa'an nan kuma ya san cikin ƙur'ani ɗin nan akwai ayoyin da an shafa da akwai ayoyin da sun shafa su, to nasikh wa mansukh, shi su ma mutum ya zama ya san su sosai. Sa'an nan kuma mutum ya zama ya ƙware a cikin wato hukunce-hukunce na shari'a, fiqh, halal da haram da abu kaza, abu duk ya sani. Sannan kuma a taƙaice ya san aqida, shine ilmu tauhid, ya san ilmu kalam, ya san ilmu tauhid, ya san dai abin da ya ƙunshi sanin Allah, zatinsa da sifofinsa da ayyukansa. Sannan kuma sanin annabawa da sifofinsu da abin da ya wajaba gare su da suma sannan littattafan Allah da ya saukar da mala'iku da ranar ƙarshe zuwa ƙarshen waɗannan abubuwa. Sannan kuma mutumin nan ya zamana yana da mauhiba. Na taƙaita ne, akwai ɗan takardar na rubuta akan wannan littafin sharuɗan mai tafsiri, an duba za a samu bayani cikakke. Sai kuma mauhiba, cewa mutum Allah ya bashi kaifin hankali da ƙoƙarin fahimtar abin da Allah ya faɗa. Sai ka ga abin da aka faɗa ɗin nan ƙarƙashin shi sai zo iske abubuwa da dama daga cikin ma'anoni. To a taƙaice dai tafsiri ba abu ne wanda za ka yi shi gaba gaɗi ba, abu ne wanda yake dole ka zama ka gada, ka ji an faɗa kana faɗa. In kana da fahimta, bayan ka faɗi abin da ana faɗa ɗin nan ka ƙara, amma ba wai ka zo kana faɗin wani abu kamar yanzu jiya an tambaye mu na alaiha tisata ashar ko?
Na'am.
Alaiha tisata ashar, to ya ce menene ba ƙarshen bayan ta me ya ce? Wa ma ja'alna ashabal eh Yawwa, ya ce ashaban, ba a ce ashab abun nan COVID abun nan 19 ko kuma corona virus ba ne, bai faɗa ba, kuma mala'iku ne, ko ba haka ba?
Ila malaikati.
To kaga wannan tafsiri ne amma ba daidai ba ne, don ba wanda ya faɗi haka. Kuma wancan mala'iku ne, kuma waɗannan kuma su wane ne? Waɗannan ƙwayuka ne, ba san su ba ma, waɗanda suna cutar da mutane, virus ne.
Allah saka da alheri. Wannan ma na tambaya shi yana so Maulana ya bayani kaɗan a game da wani littafi da wani ya rubuta mai suna Salim bin Eid al-Hilali akan littafin Sa'id bin Eid al-Hilali.
Sa'id bin Sa'id bin Eid al-Hilali.
Da'if al-Muwatta.
Wanda ya rubuta littafin hadisan da To al-Muwatta duka shi gaskiya ne, sai dai akwai hadisai waɗanda su ba ingantattu ba ne, kuma akwai hadisi fudu waɗanda ba a samu amsa a kansu ba.
Da'if al-Muwatta.
Ko da shike Salih al-Fulani, Allah ya yarda gare shi, limamin nan na hadisi, shi ba Fulatani ne, mutumin Madina, shi ya ce waɗannan hadisai guda fudu ma ya same su. To amma dai har yanzu ba mu samu ganin su ba. Amma Muwatta komai da'ifin da yana ciki ba mai yawa ba ne, kaɗan ne, kuma duk limamai ai sun shaida cewa Muwatta babu da'ifi a ciki, babu batili a ciki. Amma shi da'ifi, kalmar da'ifi ana nufin hadisin da malaman hadisi ba su hukunta a kansa da cewa sahihi ne ba, amma fa ana aiki da shi a cikin falalar dukkan ayyuka na falala. Saboda haka in an ce da'iful Muwatta ba ana nufin wai mawdu'at fil Muwatta ko hadisai batilat fil Muwatta, a'a, ba haka ba ne. Hadisai waɗanda ƙarfin su ba kai sahihai ba a cikin Muwatta, su ko kaɗan ne, ba mai masu yawa ba. Malaman hadisi sun yi magana su.
Wannan na tambayan hukuncin sallah da sa takunkumi a baki ɗin nan.
Mun ba da amsa kwanakin baya, wato takunkumin da ake sa mutum zai iya yi sallah tunda ba hana shi karatu. Inda ya tabbata yana da alwala, shikenan zai yi sallah.
Na'am. To wannan ma na so Maulana ya magana akan 'yan kasuwa da suke ɓoye kayayyaki domin su yi tsada, mutane su shiga wahala.
Wannan ihtikar dama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna shi mai ihtikari ɗin nan mukhti'un, wato ba wanda ya yi laifi kamar sa. Saboda haka ɓoye kaya da tsadace su, duk waɗannan abubuwa shari'a ta hana. Musulmi mai imani baya yin irin, balle ma a lokacin kunci irin wannan. Ya kamata a fito da abin da ana da shi a sayar wa mutane bisa farashi wanda yake ya daidaita.
To wannan ma na tambayan hukuncin musulmi ya ba wanda ba musulmi ba sadaka, wanda mabukata ne, musamman cikin wannan
Babu komai, kana iya ba sadaka kowa ma, har kare ma kana ba shi abinci. Baka ji ba wani yana tafiya, mace wata karuwa tana tafiya sai ta ga wato wani kare yana haka haka yana so shan ruwa, ruwa ko yana rijiya babu, sai ta cire takalminta ta sauka ta ɗiba ruwa ta bashi ya sha. Allah kuma sai ya gafarta mata da wannan ta shiga aljanna. To haka sauran abubuwa ma wanda ta ciyar da abin, wata kuma ta shiga wuta saboda ta daure kyanwanta, ta hana ta ci, wato ta hana ta cin abinci da abubuwa da cin abin nan waɗannan ƙwaro. Yawwa, bata bar ta tafi a yawo ta ci ba. Allah ya yi mata hisabi ya sa ta wuta akan wannan. To saboda haka sadakan da kayi wa wanda ba musulmi ba ingantacce ne wannan lokaci. لأن في كل ذي كبد حراء أجر. Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mai, wato duk mai hanta, ma'ana duk wanda yana da ciki, yana da jini, yana da rai, to in ka yi masa alheri, ka yi masa sadaka, kana da lada.
Tambaya na ƙarshe, 'yan kasuwa masu sai da dabbobi suka aiko cewa menene hukuncin sai da dabbobi a bisa jumla, da ƙanana da manya, sai a yi jumla ce sai mutum ya saya haka. Ga manya ga ƙanana, amma dai ba za a saya da ɗaya ba sai dai jumla.
To in an kimanta su duka, an kimanta, an ƙididdiga, an duba babban ga kimansa, ƙaramin ga kimansa, sai aka tara aka ce duka gaba ɗaya ga kuɗin su kaza ka biya. To in an yi haka daidai ne, babu komai. Amma kawo su jumla sai a ce a saya haka, kamar ka tara abu mai kyau da mara kyau ka ce a saya, wannan ba daidai ba ne. Amma dai in an ba farashi na kowane ɗaya daban, sannan aka haɗa jumla aka sayar ma mutum guda, to wannan kaga babu laifi a ciki.
Allah ya saka Maulana da alheri, Allah ya sa shi mizani aiki.
Amin ya
Amin.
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 Bismillah.
Amin.
A yi niyya duk ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu cikin wannan addu'a.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
آمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
آمين. آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك.
آمين يا رب.